Ita alkatatib ko almaktab. Almaktab da alkutab kusan duk ma'anarsu ɗaya. Shi alkutab jam'insa shine alkatatib. Shi alkutab shine wurin koyar da littafi. Inda za a je a koyar da littafi, to ana ce masa alkutab, jam'insa katatib. A tarihin Musulunci akwai wasu makarantu da aka yi da ake ce musu katatib, wanda yawanci ana kafa su a kusa da masallaci, kuma a masallacin ma ake yawan wannan karatun, sai ɗan wani abun da ba a rasa ba kamar da za mu zo mu ci. Kuma wayannan makarantun suna mai da hankali akan karantar da abubuwa kamar guda biyar. Suna karantar da Alƙur'ani, iya shi da haddace shi ko haddace mafi yawansa. Sannan suna karantar da mabadi'ul ulumi shar'iyya, wato ilmul hal, ilman da ilimi na asali na asasi, abinda bai kamata a ce dan musulmi ya jahilta ba. Sannan kuma suna karantar da ƙira'a da kitaba. Duk wanda ya kutab zai iya karatu kuma zai iya rubutu, sannan kuma zai iya khab, wato kyan rubutu. Sannan kuma akwai akhlaq. A ƙarshe kuma akwai lissafi, hisab. Wannan shine abin da yawancin kutab suke yi, duk da cewa za mu zo mu ga kutab ɗin kashi biyu ne, akwai matakin farko, akwai mataki na gaba. To, abu na gaba, ita kutab ina ta samo asali? Masana da masu bincike sun bayyana cewa za a iya alaƙanta kutab da yaƙin Badar, wanda wannan yana da matuƙar muhimmanci a wannan bayani da kuma tarihin ilimi da karatu da kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama jagora wajen karantar da duniya baki ɗaya. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, ai kowa ya san musulmi sun samu nasara, kuma an kashe wasu daga cikin kafirai, wasu kuma aka ce su biya fidiya. To, daga cikin wanda aka ce su biya fidiya kuma wasu ba su da kuɗi. Sai aka ga to me za a ɗora musu su yi? Sai shawara ta kaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci cewa kowane mutum ɗaya, duk wanda ya iya karatu da rubutu, to karatunsa da rubutunsa sun cece shi, a haɗa masa 'ya'yan musulmi guda 10 ya karantar da su sai sun iya. Wannan ita ce fansarsa. Abun mamaki, ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makarantar shine Zaid bin Thabit. Kowa kuma ya san waye Zaid bin Thabit a tarihin Qur'ani. Shine ya jagoranci kwamitin haɗa Alƙur'ani. To, ɗan wannan makarantar kuttab ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara kafa. Wannan yake nuna mana tasiri da asalin wannan tsarin, wanda bai kamata mu watsi da shi ba a yanzu. Sannan a jiya na ɗan yi ishara game da malaman Alƙur'ani, kuma na bayyana cewa Allahu jalla jalaluhu shine malamin farko na Alƙur'ani, domin Ar-Rahman allama Alƙur'an. Na bayani inda aka taho Jibrilu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da sahabbai da tabi'ai, ba sai na maimaita wannan bayanin ba. Amma shi bisa tsarin kuttab, Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu shine wanda ya daɗa girka tsarin sosai, inda ya samar da irin waɗannan katatib ɗin a gurare daban-daban. Ya zamana ana koyar da 'ya'yan musulmi, kuma ana karantar da yara, kuma har ana karantar da manya ma, wanda ta kai an samu an sa wato kamar duba gari zaka ce, waɗanda za su zo kan hanya su tara hanya, duk magidancin da ya zo zai fice, a gwada shi a ga ya iya karatu ko bai iya ba. In bai iya ba, nan take za a tura shi ɗaya daga cikin kuttab ɗin da yake kusa da ita ya je ya koyi karatu. Kuma Na san da yawan mu sun san tarihin fara hutu ranar Juma'a a tarihin Musulunci. ‘Yan kuttab ne da Umar bin Khattab ya dawo daga tafiya, suka ɗunguma suka tafi su je su taro shi ranar Laraba. Ranar Laraba can suka wuni, sannan washe gari ma suka koma. Alhamis kenan, sai ya ce to ya kamata gobe ku huta, ba sai kun je makaranta ba. Duk 'yan katatib ne. Daga nan sai aka fara hutu ranar Juma'a a irin wayannan makarantun na kuttab. Wannan katatib yanzu kamar ina daidai maganar nasha'atul katatib ne. Wayannan katatib sun yi tasiri ba ɗan ƙarami ba a tarihin Musulunci, saboda kusan bijiman malamai su ne suke karantarwa a kuttab, kuma bijiman ɗalibai su ne suke karatu a kuttab tun suna ƙanana. Domin za mu zo mu ji waya daga wane shekaru ake zuwa kuttab. Daga shekarun nazare ne ko primary one, nazare ma dai musamman. Idan muka dubi wasu daga cikin malaman kuttab, kaga Abu Abdurrahman Sulami malami ne a kuttab, kowa kuma ya san waye shi a fagen Qur'ani. Al-A'mash kowa ya san waye a ilimin hadisi, malami ne a kuttab. Al-Imam Zuhuri malami ne a kuttab. Abul Qasim al-Balkhi malami ne a kuttab, wanda muka ce jiya yana ɗaliban sun kai 3,000, sai ya jaki ma yake kewaya su. Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi malami ne a kuttab. Ismail katibu Bani Umayya, wanda ya zama waziri na daular Bani Umayya, malami ne a kuttab. Abdulbasit Abdulsamad malami ne a kuttab. Don haka nan me ka fahimta a cikin bayanin wasu daga cikin malaman kuttab? Yana nuna maka malamai ne bajimai wanda suke da capacity har a fagen soja da fagen siyasa da fagen alƙalanci. Ya za a ce yara su tashi a hannun irin wayannan kuma su zama taɓo-laɓo, ba za ka iya dogara da su ba? Yaranmu a yanzu wa yake tunanin ya dogara da su? Har wayanda muke karantarwa a makarantunmu, a ce an ɗau nauyin al'umma an ɗora musu. Sannan kuma ɗaliban kuttab ɗin nan, na faɗa na yi ishara ga wasu tarihi ya nuna yawancin malaman Musulunci a kuttab suka fara yin karatu. Kuma har na faɗi ƙisar al'imamu Shafi'i da yake magana cewa shi da aka kai shi kuttab ma babu kuɗin da za a biya shi, a biya mai karantarwar, sai da babarsa ta nemi ya zama shi mataimakin a malamin, shine kuɗin makarantarsa. To wannan shine a taƙaice a tarihin kuttab. An murƙushe tsarin katatib lokacin da 'yan mulkin mallaka suka ruguza daula Uthmaniyya, ya zamana an raga-raga da wannan tsarin, saboda tsari ne wanda yake babu kamarsa a karantarwa ta ilimi. Kuma wani abu ma da ya kamata ku sani, Ibn Tulun lokacin da ya so ya sabunta al'amura a Azhar, to gaba ɗaya ɗaliban kuttab ya ɗauka, su ne suka jagorance ta, ɗaliban da suke karatu a kuttab. To ka gani shi ɗan mulkin mallaka babban abin da baya so ilimi da wayewa. Aka zo aka yi raga-raga da su, aka kawo makarantun boko, a ko makarantun bokon aka cire abin da yake da alaƙa da addini da Ƙur'ani. Ko a yanzu a manhajanmu, ina jin manhajar 'yan firamare daga Fatiha ne fa zuwa Alamtara Kaifa, in ban manta ba. Ka ji karatun da ɗan kuttab zai yi a rabin awa, amma shi za a yi a shekara. To ya za a yi ka dogara da wannan tsarin? To shi yasa waɗanda suke da kishi na Musulunci tun a wancan lokacin sai suka yi tunanin kafa makarantu waɗanda idan yara suka dawo daga makarantun boko za su zo kuma makarantun Islamiyya da makarantun tahfiz. To kaji yadda aka kafa wannan tsarin. Shi yasa lokacin da ake ba waɗannan makarantun kamar san musu ake. A da a tsarin kuttab, yaro yana tafiya kuttab tun sassafe, kuma ba zai dawo gida ba sai la'asar.
Wasu dawo da azahar, wasu kuma sai la'asar. To wannan lokacin ne gaba ɗaya aka ɗebe shi, ka kula, sai aka ba wa tsarin boko, shi kuma tsarin kutab ya san inda yi. Bayan ɗauke lokacin da aka yi, aka shagaltar da yara kuma da wannan karatun, sai kuma aka alaƙanta wannan karatun na boko da cewa wanda ya yi shi shine zai samu ci gaba a duniya. Wanda yake yaɗa karatun boko, ba za ka taɓa jin ya ce wanda ya dage ya yi boko zai samu tsira a lahira ba. Shi wannan ba shi daga cikin tsarinsa. Amma mu kuma mun yadda cewa tsarin karatun ƙur'anin nan ya baka nasara a duniya, baka nasara a lahira. To amma abun mamaki, da malaman da ɗaliban da iyayen, sai ya zamana an karkatar musu da fahimta kan cewa wannan tsarin na bokon shine mafi a'ala. Sai ya zama duk inda makaranta take ta ƙur'ani irin tamu, to ane mata gani-gani. Ba na magana akan makarantar islamiyya ko makarantar allo ko makarantar dare wadda ƙur'anin kawai ake yi. A irin makarantun namu, model Islamic schools ɗin, ƙiri-ƙiri ga mu da capacity, ga mu da turancin da lissafin da science ɗin. In aka zo da a ce AMIS za ta rinka taro debate, za ta rinka taro competition da wayannan makarantun da ake bokon zalla, wallahi ba inda za su kai. Da yawa daga cikin makarantun suna da wannan ƙarfin, amma wai saboda an ce ana ƙur'ani, to shikenan kawai sai a rinka musu kallon gani gani. Makaranta ɗaya irin waccan sai a ɗau 500,000 a bayar, wadda abin da za a biya 50,000 irin wannan makarantun ba za a bata ba. To wannan raini ne yasa aka sa wannan, har ka ga iyaye wasu suna da damar ta cewa kan cewa su ga tsarin su, su ba sa so karatun nan kaza da kaza. Ba na manta wata makarantar mu yara sun yi izu 10, wani uba ya zo yana ihtijaji cewa shi gaskiya karatun na ya isa haka, an ɗauke hankalin yaro, kuma shi bai fi izu 6 ba ma yaro ya zo ya izu 10, kaza da kaza, kaza da kaza, shi gaskiya bai yadda ba. A yanzu bai hau ba. Shi yasa mu a makarantarmu ƙa'idanmu ita ce kullum muna gaya wa iyaye cewa mu ba kowa muke so ya kawo mana yara ba, kawai mutum biyu muke so su kawo mana yara: wanda tunaninsa da fahimtarsa da ra'ayinsa da mahangarsa irin tamu ce, muna maraba da shi. Sannan wanda ya amince mana cewa mu kasafta tunani da rayuwar yaronsa. Amma duk wanda yake da ajandarsa daban, ya ce ya kawo min yaronsa makaranta in zartar masa da ajandarsa, to ni ba na buƙatarsa, ba na buƙatarsa, kuma ko nawa zai biya. Dole ne ya zama muna da hawiya a makarantunmu, dole ne ya zama muna da tsari, kuma ya zama tsarinmu muke ba tsarin wasu ba. To idan muka yi gaba, abu na gaba da aka yi magana a kai shine aqsamul katatib. A cikin PowerPoint an sa za ku gani da akwai rubutu haka. Aqsamul katatib, wato kashe-kashen katatib ɗin nan. Akwai katatib awwaliya, wato makarantun da suke a matakin farko. Wayannan yara ne suke zuwa 'yan shekara 5, wasu ma 'yan shekara 3, kuma abin da na faɗa a bayan nan shi suke yi, da ƙur'ani da mabadil ulumi shar'iyya da akhlaq da hisab da khat da qira'a da kitaba. Sannan akwai abin da ake ce masa kamar katatib qanuniya. Wannan katatib qanuniya kamar sama suke da wayancan. Su wayannan ana yin karatu mai zurfi na ulum shar'iyya, wanda daga nan ne kuma za a gane ƙwari da basirar ɗalibi ta yadda zai fuskanci wata fuskanta ta ilimi da yake so. Kamar al-Imam Shafi'i, kun ji ya ce shi an kai shi kuttab, da ya gama wannan matakin kuma sai ya fara zama a masallaci tare da ainihin yara. An ɗauka?
PDF muka ɗauka ne muka sa, sai muka ga PowerPoint ɗin, shi ne muka ɗauka PowerPoint ɗin.
Okay. Tayyib.
To mecece manufofin kuttab? Duk wannan za a ga a cikin khuttan nan ko a cikin yan handout ɗin nan. Na ban layi layi saboda a tsarin workshop irin wannan ana so kowa shi ma ya aikinsa. Kaga yanzu an faɗi tarihi, za ka iya kallon tarihin makarantarka da ko makarantar da ka koya. Sannan an faɗi abin da ake yi a kuttab, sai ka auna da kai ma abin da kake. Sai manufofi na kuttab. Wayanne manufofi ne yasa ake kafa wayannan makarantu na katatib? Haga na farko dai hadda Qur'ani. Na biyu, kare hawiyya islamiyya, ma'ana ya zamana duk inda yaron da ya kuttab, duk inda ya je, da ka gan shi kaga musulmi, wannan hawiyar. Sannan abu na uku shine samar da ilimi cikin sauƙi, saboda a tsarin kuttab ilimin baya gagara kowa sai dai idan baya so, saboda abin da ake bayarwa da kuma tsarin da ake ainihin bayarwa. Abu na huɗu shine samar da al'umma ta gari mai ilimi da tsoron Allah, mai cike da tarbiyya. To, haka mun. Na'am. Na'am. Ai wuce yake da still. Yayi. To. To kai ka zauna ka rinka taɓa mu lokacin. Idan zan je slide na gaba sai ka taɓa. To mun gama da ahdaf. A wannan, kamar yadda na ambata, shine kai za ka rinka kallon makarantarka, domin mu dai a taƙaice abin da muke so, ni dai manufata shine mai upgrading ɗin makarantunmu su koma shigen irin kutab nan, ko da ba 100% ba, ya zama na mun aro abubuwa da yawa kuma mun bi salo irin na wannan tsarin, domin kamar yadda aka ambata, ba haddatar da Ƙur'ani ne kawai ya kamata makarantunmu su riƙa yi ba. Muna da abin da ake ce masa sarwa bashariya, mutane ne, yara ne, ba komai, kai za ka kasafta su, su 50, su 100, su 500, su 1000. A cikin wayannan yaran, to ya kamata a ce kana da program wanda al'umma za ta iya dogara da su ta hanyar ƙur'anin. To don haka nan sai ka riƙa dubawa cewa kai kuma ina za ka ƙara, ina za ka rage. Akwai khasa'is na at-ta'lim fil kuttab, wato khasa'is, abubuwa waɗanda suke ainihin makarantun kuttab sun bambanta da sauran makarantu, sun bambanta da makarantu irin na boko, sun bambanta da irin makarantu na tsarin da muke tafiya a kai. Daga cikin wayannan khasa'is ɗin na makarantun al-kuttab shine abin da zan ambata yanzu. Na farko dai, makarantun kuttab ana samar da su ne da kyakkyawan niyya, ba da nufin tara kuɗi ba. Da yawa daga cikin makarantun da ake kafawa za ka ga akwai manufa ta kasuwanci da tara kuɗi. Ba cewa aka yi kasuwanci ya haramta ba, to amma dai abin da muke faɗa shine Bai kamata a kasuwantar da harkar Ƙur'ani da karantar da shi ba. A ce za a haddace Ƙur'ani a wani lokaci, ko a yi ta kuri, ko ya zamana irin idan ka ƙara Ƙur'ani za a samu ƙarin ɗalibai, idan baka ƙara Ƙur'ani ba a samu ƙarin ɗalibai ba, sai ya zamana dukkanin abin da muke kallo da mu da iyayen da yaran wani abu ne da yake material. To wannan yana daga cikin khasa'is na makarantun alkatatib, cewa kyakkyawan niyya. Sannan kuma akwai sauƙi. Makarantun katatib suna da sauƙi saboda ba ma a ƙayyade abin da za a biya yawanci. Sannan kuma wanda yake da abu kai abin zai bayar, wanda ya noma ya kawo wani abu, wanda yake da wani aiki ya zo ya wani aiki a nan, wanda wannan a gani na abu ne mai sauƙi da za mu iya adopting ɗinsa a makarantunmu. Yanzu idan sallah babba ta kusa, dan me ba za a biya ka kuɗin makaranta da raguna ba? Tunda an baka kuɗin ma ragon za ka je ka siya. Ka gani? Ko kuma misali kana buƙatar kafinta a makarantarka, dan me sai lalle an baka kuɗi kuma ka je ka ɗauko kafinta ka biya shi? Idan a iyayen yaran akwai kafinta, ba sai ya zo ya aikin kuɗin makarantar ba? Da shauransu da shauransu. Wannan yana daga cikin khasa'is na wato ainihin a makarantun kuttab. Sannan daga cikin khasa'is ɗin akwai samar da wato ‘yan uwantaka ta Allah mai ɗorewa tsakanin ɗaliban da suke katatib, saboda za ka gani ana yin karatu ne gaba ɗaya ake yi, haddace ake yi da sauran karatu na addini gaba ɗaya, ta yadda za a saba kuma kowa zai ƙarfafi ainihin kowa. Sannan idan muka zo a ɗaliban katatib da alaƙarsu da al'umma, da yawa daga cikin ɗalibanmu da makarantunmu za a ga ba su da alaƙa da al'umma. Ƙalilan ne za a ga an ce za a yi aikin gayya a unguwa, ko za a yi a sakwata, ko za a share masallaci, ko za a yi share makabarta, ko za a je a yi wani abu na alkhairi, kaga an ɗungumo daga makarantunmu don yin wannan abu. A tarihin katatib, idan za a fita roƙon ruwa, har da su ake zuwa a fita. Sannan kamar yadda muka gani, Umar bin Khattab ya dawo, sun je sun taro shi. Hakanan idan wani adali ya rasu, wani malami, sai a yi musu hutu saboda ya rasu, don kowa ya gane mahimmancinsa da tasirinsa. Don haka nan akwai buƙata a ce akwai rayuwa, wato ɗalibanmu na makaranta suna da alaƙa da alhayatul amma matuƙa da gasken gaske. A katatib akwai tsarin kula da lafiya. Akwai tsarin kula da lafiya. Idan kuka karanta littafin Ibn Suhnun da kuma Alqabisi, wayannan su ne ruwad na rubuce-rubucen tarbiyya ta musulunci, sun yi bayani filla-filla akan tsarin yadda ake yi a katatib. Daga ciki har akwai maganar kula da lafiya. An hana yaro a bashi alawa, a kawo mai sai da alawa wacce take a buɗe, to an hana a makarantar katatib tun fa wancan lokacin. Idan yaro aka ga yana ciwon ido, to idan aka duba a mai da shi gida, kada a bar shi a katatib. Abubuwa masu ban sha'awa sosai wanda ake zaton kamar a wannan zamanin ne, amma tun a wancan lokacin akwai wannan tsari a katatib. Hakanan abin da ya shafi tarbiyya da horo da kuma sakayya ta arziki, shi ma akwai shi a cikin tsarin katatib. Zan ba ku wasu 'yan maraji na littattafai da za ku faɗaɗa iliminku da karatunku a ciki, saboda akwai gabar da nake so na kai, kuma ina tsoron kada lokaci ya cinye mu. Akwai abin da ya shafi idaratul katatib, wato management na makarantun nan. Ya ake managing ɗinsu? Mun san yadda muke managing ɗin makarantunmu, to ya ake yin management a makarantun katatib? Na farko dai, duk wanda zai karantar a kuttab, to akwai wasu list na sharaɗai da ƙa'idoji da ba a ɗaukan sa ko ba a yadda da ya zama malami a kuttab sai ya cika su. Kuma hukumar Hizba ita ce take sa ido a kan malaman kuttab don su tabbatar cewa wannan abin da ake cewa su yi shi suke yi. Sannan kuma Idan 'yan kuttab ɗin yara ne ƙanana, to a sharaɗan da ake sa ma sai mai aure ne ko dattijo zai koyar da yara, saboda a guji duk wani abin da zai iya kawo matsala wajen alaƙar malami da ainihin ɗalibai. Sannan kuma akwai tsari na masu karantarwar. Ibn Jubair ya bayyana cewa katatib na Mashriq su suna da wani tsari na musamman na kula da Ƙur'ani, wanda abin takaici da daga cikin makarantunmu yadda ake mu'amala da Ƙur'ani mushaf baya ƙarfafar gwiwar ɗaliban cewa wannan littafin hudan linnas ne. Da wahala ka je makaranta baka ga bola ƙur'anai ba, wannan ya yage kaca-kaca, abun mamaki. Sai ce su a Mashriq ba a ba wa yaro ƙur'ani ma gaba ɗaya, talqin suke yi, sai dai a laƙana masa ya haddace don kada ya ibtidalinsa. Wajen koyar da khatti kuma sai a koya masa da waƙa, al'ash'ar, sai a koya masa ya rubuta shi'ir har ya iya rubutu. Don haka shi malami a kuttab a Mashriq ana ce masa al-mulaqqin, shi kuma mai koya khatti ana ce masa al-mukattib, wanda yake koya karatu da kuma khatti. Har yanzu kuma al-mashariqa, in dai kaga rubutunsu za ka makala shi. To tsari ne ake yin sa tartibi. Da daga cikin makarantu ba su da wannan tsarin. Har za ka ga a matakinmu na malaman jami'a, za ga malamin jami'a in ya rubutu sai ga rubutunsa bai kai yadda ya kamata ba, saboda ba a koya masa tun yana ƙarami ba, kuma da ya girma bai koya ba. To saboda haka nan akwai wannan tsarin na idara, akwai tsarin hutu, akwai tsarin karatu kamar yadda na faɗa cewa wani ma a sa shi mataimaki, har akwai tsarin 'yan rakiya. Ɗan rakiya a kuttab ana ce masa as-sa'iq. Idan za a kai yara makaranta, to za a haɗa shi da wanda zai raka su, da dai shauran abubuwa da yawa da insha Allah ta'ala za ku gani a cikin takardar. Sai kuma kuɗi, ina kwatatif suke samun kuɗi, kuma ya ake biyan malaman makarantar kuttab? Wannan ita ma qadiya ce mai matuƙar muhimmanci, saboda shi almalu asabul hayat, yawanci abubuwa in ba kuɗi ba sa yiwa. Amma su a kuttab akwai wasu dabaru da aka yi guda biyu wanda har yanzu za su yi aiki. Na farko, abin da na faɗa na sauƙaƙa al'amarin, ka biya kuɗin makaranta da abin da kake da shi, kuma daidai ƙarfinka, don iyaye da bambanci, wani yana da ƙarfi, wani bai da ƙarfi. Kuma su a can suna da amanar da in dai mutum mai ƙarfi ne, kuma ba zai nuna cewa shi ba mai ƙarfi ba ne ba, in kuma mara ƙarfi ne ba zai ɗage ya ce shi ya kai tsaiko ba, karansa ya kai tsaiko ba. Abu na biyu wanda ina ba da shawara akan wannan, a bambanta tsakanin gudanar da makaranta da kuɗin makaranta. Abu mamaki sai ka ga yawancin makarantunmu ana gudanar da su ne da kuɗin makaranta. Kuma kuɗin makarantar nawa ne? Musamman da wanda ake karɓa a makarantun Ƙur'ani da Islamiyya, har za a ce wannan shi zai riƙe maka malami, ya riƙe maka a ginin makaranta, idan haya kake bi a biya haya. Musamman idan aka ɗau ra'ayinmu da muke ganin malamin da yake karantawa a kuttab ko a makarantar tahfiz ko Islamiyya, bayan an daina cewa da abin albashi, to aƙalla kada a yadda kuɗin da za a bashi ya gaza 70,000 na minimum wage. Amma ni a ra'ayina 200,000 zuwa sama ya kamata a bashi, kuma mukafa'a ce, ba albashi ba ne. Kamar mu a Saudiya, kuɗin makaranta mukafa'a ake ce mata, kuɗin da ake ba malamai. Idan kuma an ci gaba dai da ba da irin wannan 10,000, 20,000, 30,000, har 5,000 ake bayarwa, ta yadda za ka gane ikhlasin mutanen nan, 5,000 kati ma sai ka sanya 5,000 yanzu, amma zai je kuma zai ka ga yara da yawa sun haddace Qur'ani, kuma baya hangen wani da za a ɗau kuɗi masu yawa a bashi. To sai ya zama na tsarin kuttab, al'auqa da almuhsinun su suke ɗauka. Kuma ko a garin nan ga malamanmu za su gaya mana, makarantunmu na addini masu kuɗi ne suka ɗaure musu gindi, suka samar da kuɗin da ake yin su da malamai. Amma gwamnati dama wannan ba tsarin ta ba ne. Ita yanzu ita gwamnatinmu abin da ta yarda da shi ma ba yi take balantana abin da ba ta yarda da shi ba. Karatun firamare ya rushe da na sakandare, sai tura sun zo sun taimaka. Kai kana jiran cewa ta zo taimaka maka karatun Qur'ani, ka san yaudar kanka kake.
Abin da ta da shi ma ba ta yi. To saboda haka nan ya zama da idan duk mai makaranta, na san akwai masu makarantu a nan, ya zama na mun dage wajen samo zakka. Kana da list ɗin malamanka na Ƙur'ani a makaranta, ka shiga ka fita, a ce da azumi kowa ya samu wata rabin miliyan ko miliyan 1. Da me ka cutu? Kuma shi bai cancanta ba. Kuma mu burinmu ne a ce ta hanyar makarantarmu mutum ya yi arziki. Ya za a ce mutum ya shekara 20 a guri guda, riga ma sai an bashi? Tsakani da Allah. Idan muka ɗau irin wayannan matakan, mutane za su yi kawai, suna buƙatar misdaƙiya da tsari mai inganci. Da haka nan a daina cewa wai sai an biya malami da kuɗin school fees ko da kuɗin makaranta. A samu sources kamar na auqaf da za a biya. Da wannan zan ba da wannan shawarar, saboda lokaci na tattara abubuwa da yawa a rubuce na tambihat da qawaid. To wayanda na ga zan shigar da su, zan shigar da su, ba sai na je ƙarshe ba saboda lokaci. Ina ba da shawara kowace makaranta ta kafa waqful Qur'anil Karim a makarantarta. Shi waqful Qur'anil Karim zai zama wato waƙafi ne mai cin gashin kansa, amma ba kuɗin makaranta ba ne, ta yadda za a biya kuɗin makaranta kuma akwai waƙaful Qur'anil Karim, asusu ne. Idan kai searching online ka duba auqaful Qur'anil Karim a Saudiya da wasu ƙasashe, za a ga waƙafi ɗaya ya fi biliyan 30, ba miliyan 30 ba. Dole ne mu yi abin nan da gaske. Martabanmu da darajarmu da makomanmu tana Ƙur'anin nan. Kamar yadda Allah ya ce, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum. Da yawa malamai sun ce ma'anar wannan ayar, ƙimarka da darajarka da martabarka tana Ƙur'anin nan. In ka sake shi, ka saki komai. To saboda haka nan, ya za a ce kullum makarantar Ƙur'ani a ce ba fili, ba gini, ba albashi? In ka je makaranta, wata kaga kamar kango, wata asoro, wata wani ma ɗakin amaryarsa ya bara ake karatun a ciki. Kaga dai ai ya nuna imaninsa, amma dai ɗakin kuma ƙwaya ɗaya ne. Wallahi ɗakin ƙwaya ɗaya ne. Idan za a yi karatun sai ya ta fito falo, ita ma kuma ta yarda. Tun kan a yi auren a nan ake yi, da aka yi auren ko ba a daina ba. Aikinmu ne mu inganta rayuwar waɗanda suke tare da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi rinka inganta rayuwar sahabbansa, kuma magabata haka suka rinka. Ba yadda za a yi ka zo ka tare a gindin mutum kuma baka ɗau matakin inganta rayuwarsa. Don haka waqaful Qur'anil Karim, a kwaɗaitar da ɗaliban da malaman da ma'aikata da iyayen yara cewa wannan waqaful Qur'anil Karim ne. Na tabbatar muku sai kun samu abin da ya ninninka kuɗin school fees. Kuma a rinka wayar da kan iyaye akan su riƙa yin wasiya. Wasiya, sai a ce mutum ya wasiya a ga makaranta, a sa a cikin sunduk waqful Qur'anil Karim. To kuma sai ya zama na saham ne. Mutane bisa al'ada suna ba da kuɗinsu idan akwai project, amma ba sa ba da kuɗinsu idan ideas ne kawai. Za ka zo kai ta surutu, kai ta magana, kai ta magana, tunani kowa yana da shi, amma me project ɗinka? Yanzu in baka misali, idan ka ce kana son ka fara ginin makarantar ka, fili ne, kana ta faɗa fa'idan abun, sai ga mutane ba su motsa ba. Amma da ka kawo bulo 10 ka fara, za ka yi mamakin mutane wanda za su kawo al'amuransu, kuɗinsu. Don haka nan sai mu ƙirƙiri mashare a cikin makarantunmu. Za a iya cewa muna da wani mashru'i na tarmimul masahib, gyara ƙur'anai, mashru'i na samar da masahib, mashru' na uniform na wayanda ba su da ƙarfi, da shauransu da shauransu. To wannan zai taimaka mana ya zama na ba da kuɗin makaranta ake biyan malamai, ake sabgogin makaranta ba. A ƙarshen wannan gabar, yanzu an fara a Masar ma, na ga 2024 ɗin nan ta yi kururuwa a dawo da katatib, saboda a dawo da katatib, saboda an ga kawai ba sarki sai Allah. Don haka nan mu ma a nan muna kira da cewa a dawo da tsarin katatib. Shafuka aka rubuta dubunne akan katatib ɗin nan. Shi yasa nake ganin gwara A ba da references kuma insha Allah ta'ala a group ɗin da muke da shi. Duk littattafan da na san za su yi amfani zan tura. Wallahi tallahi, duk wanda ya karanta littattafan nan kuma yana da makaranta, ba na jin zai haƙura bai canza makarantarsa ta koma wannan tsarin ba. Saboda kai kuɗin ka ma raguwa zai, wahalar ka raguwa za ta yi, abubuwan ka da yawa raguwa za su yi, kuma sakamakon ka ya ƙaru. Don haka nan bai kamata a ce kullum muna abu kamar ra'aitan nasa ba, waccan ta yi, waccan ta yi, waccan ta yi, ni ma haka zan yi. To wannan shine ƙarshen magana ta akan katatib. Sai gaba ta biyu da izinin ciyaman, amma shi babu shi a PowerPoint ɗin ma ya ƙi yi, amma shi a gurguje ne kawai wasu duk kun hargitsa mun takardu. A nan sai. Eh, na gansu. A cikin zan tura group, za a tura group. Dukkanin su akwai sa PDF. Sai kun gaji da su, insha Allah. A cikin bayanan da na ce zan yi, akwai iqtirahat na faɗo wasu, akwai qawaid, akwai tanbihat da kuma mashakil. An yi maganar mashakil na makaranta da kuma hanyar da za a magance su. To game da iqtirahat, ko kuma mu fara da qawaid da yake ba su da yawa. Ƙa'idar ta farko wadda na faɗe ta jiya kuma zan nannaga ta yau, saboda ni ina ganin ginshiki ce wajen ingantuwar al'amuran nan namu, shine alqur'anu min a'mal al-akhirah, qira'atuhu wa tilawatuhu min a'mal al-akhirah, ba harkar duniya bace. Dan haka nan mu guji kafa makarantar Qur'ani dan mu samu kuɗi, mu guji kuma karanta Qur'ani ko kafa makarantar Qur'ani dan fashion. Iyaye suna da fashion, yanzu yaro na yana law amma ya haddace Qur'ani. Mu daina taimaka musu akan wannan kuskuren, kuma mu daina ƙyashin juna da ƙyashin makarantunmu. Idan ka san makarantarka tana da ƙarfi, ga wata tahfiz a kusa da kai ba ta da ƙarfi, me yasa baka biya mata albashi ba? Wallahi akwai makarantun da za su iya biya wasu albashi, dan gaba ɗaya albashin wata makaranta bai fi na malami ɗaya ba. To kai mecece matsala ka idan makarantar nan ta rushe? Ai kai ma ka cutu. Don haka nan ya zamana akwai wannan ta'awun ɗin tsakaninmu, cewa makarantun nan gaba ɗaya makaranta ɗaya ce da sunaye daban-daban. Dole ne kamar yadda zan dage makaranta ta yi nasara, makaranta abokina ma ta yi nasara. Kai idan ka ga wasu zakakuran malamai ma a makarantarka, kana ganin sun isa da kyau, ba su jari ka ce su je su buɗe makaranta irin taka a wani guri. Da me ka cutu? Ba abin da ka cutu da shi, sai alheri ne zai ƙara yawa. Kuma wannan sai ya zamana an yaɗa alkhairi kuma an samu ci gaba. Sannan kuma ƙa'ida ta biyu shine at-tilawatu shamila. Jiya ma na faɗi wannan. Ya zamana, tayyib, ya zamana ba a takaita akan hadda ba, an duba ragowar ɓangarori da abin ya ƙunsa kamar yadda za a gani a cikin paper insha Allah. Sannan ana ce mun lokaci yayi, kuma zan tsaya yanzu insha Allah ba jimawa. A Larabci, ina roƙon 'yan uwana masu albarka, don girman Allah, in muka koma term ɗin nan, mai ƙoƙarin mai da Larabci shine harshen makarantunmu. Wa'yanda suke kuma suna yin boko, suna yin lokacin tahfiz, a lokacin tahfiz ɗin a ce in dai za a yi magana da Larabci za a yi, kuma a koyar da Larabcin. Ya zamana gorin da ake mana, ko kwanaki wata uwa ta zo tana yin wani gori cewa za ka kai yaro nazare ko firamare, nazare za ka kai shi bai iya komai ba, kafin ya gama nazare shiga firamare sai ya ga za ka yi masa Turanci ya gane, zai maka ya gwagwara, kai ma ka gane, kuma har zai iya ɗaukar littafi ya karanta. Kafin ka samu makarantun da suke na tahfiz wanda Larabci ake sosai sadida na fita kunya, sai a hankali. Kuma duk yawancin mu fa ɗaliban ilimi ne, za mu iya wannan. Kar ba mu sa wannan a cikin tsarinmu ba ne. Da haka da Allah ina ba da wannan shawara. Sannan kuma ina ganin dai gwara na tsaya a nan saboda lokaci, amma dai gaskiya abubuwa ne da yawa. Allah ya yarda Zan tura sa group domin ya zamana a cikin asalin paper da ba mu samu an haska ta ba, insha Allah ta'ala. Idan kuma wani abu ya biyo a tambayoyi, insha Allah na amsa. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, alhamdulillah, rabbil alamin. Malama, kun ji wannan muhimmiyar takarda ta kasafi. Sai ainihin azab. Da duk abubuwa da malam ya saba mana. Da abin da yake mana a san ya za mu yi. Wannan abin da ya faɗa a yi ƙoƙari wajen yadda yara su da tabbata su. Sai kuma masu tsara. Akwai matsala guda uku da suke tunkarar mu. Matsalar farko ita ce tarihi kamar da ya faɗa. Na halarci taro da gwamnati da huɗu a Kano. Gwamna huɗu, kowane yana magana ya zai yi gyara ƙasashe. Kowanne su. Na ƙarshen su yi faɗa a gaban da ga mutum kuma gwamna tarihi ne ya ɓata mana waɗannan mutane. Da kuma tarihi da a gyara. Tarihin Turawa shi ne ɓata wannan mutane. Duk abin da ake baiwa malamin Qur'ani na ƙwaya shi ne baiwa malaman makarantar boko. Abin da ake baiwa malaman ɗaliban Qur'ani na ƙwaya shi ne baiwa ɗaliban makarantar boko. Ke dai wani suka samu wannan. Aka gani da biyan kuɗi ga firamare da sakandare har zuwa gaba. Da kuɗin malaman Qur'ani a gani. Aka bar sa haka. An zo bar da za a yi ba gaba gida. Sai kawai a fitar da ban ba magana ba ba. Ba magana su. Da sai kuma za ka bature wanda education is everything we learn from the day we are born until the day we die. Shi ne the is education, abin education. Duk abin da aka koya daga ran da aka haife mu har da mu shi ne ilimi. To suna da kuma mana shi ne mu Qur'ani da kuma yi zuwa yi ba. Sai da an fitar zuwa cikin madadin ƙasa wannan ke abu ne da baka maka ba da mai ba manyan masu ruwa da Allah ya gama samu masu mutunci, masu kula da addini suka ɗauki yin Qur'ani da tura suka ture. Yanzu kuma sai wani masu kuɗi turawa ne. Wallahi wani da kuɗi ya je Saudiya bai da lafiya. Aka yi da zafin kuɗin da ciwon yake da kuɗin Najeriya zai ci naira miliyan 4. Da yake can ya kwanta ya yi jiya, aka yi masa aiki, Allah ya ba da sa'a ya warke kuma. Ya je neman a kawo masa a bashi biyan na magani, sai aka ce ai wasu a masu alheri sun biya maka. Sun ce masu irin wannan ciwon an biya miliyan 3 ba. Ya dawo shi ke gaya maka. Misali Allah kai kuma da ake maka wannan abu ne wani da nawa ke sadaka ya fara kalle kai a wannan miliyan 4 da Allah a yau bai sadaka a ciki. Wallahi sai fara kalle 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 a kaga ba ka yi ba sai haka yi ba. Ka ɗauki miliyan da ya ga bayan sadaka saboda Allah, wallahi bai ba. Wata a lokacin ya fara tunanin zai ka je a maka wannan gangar ba in baka ɗauka shi ka yi sadaka saboda Allah ba, ka biya ba ku a cikin uwanka wanda ba ku zaka sai da kai. To abin da ba shi ne ba muna da mutane ne wato ruziku wa ma ruziku sama hayaji baka annama ruziku wa ruziku ga arziki amma hannunsu babu. Mun samu manyan kuɗin da iyayen mu a nan garin wallahi a unguwanninmu sa da abu mai wake, sa da abin da wake, sa da sani hanga, Allah ya gafarta musu. Manya masu amfani da dukiyar su dan Allah ba ruwan su da riƙe kwanci ba yi da ba, amma abun ba masu sai zama sun ga samari sun samu mutum da waɗancan ba su samu ba, amma ba sa yi. Sai kai ba za zo ka yi ka ka ba musu ka duka ka duka sai mai daga yaran in kan sai ka yi su ma haka sun sa malamai sun karkasu malam wani ya bin wani wani duk sama ba da aka muka fata fata ango amma da malaman Qur'ani za su haɗu wuri guda tsakanin su da Allah duk waɗannan akwai zai zuwa waɗanda su a daina ganin girman su gaba ki ɗaya an muka cikin girman Qur'ani ba Allah ba za su gyara da yau da wallahi. Walau anna ahla al-ilmi saluhu Tsara hon. Sai an yi wannan ziyara. Amma ba ba da gyara wallahi. Ba da wannan takarda muhimmin takarda ce gyara wallahi. Sai mutum ne sai mutum ba ne gyara. Ba ni da ga mana wasu tare da ni. Tare da cewa yara suna zuwa su yi larabci, turanci a wuri kaza kaza kaza. Na ba da ansa. Na ce kwanan nan wallahi ɗan uwa ne aka yi aka rubuto da aka yi yaran su yaran guda guda. Ya ka zo aka yi kowane yaro za a biya masa miliyan 5. Miliyan 5 ba. Ce a wukari makarantar bakwai. Ce a wukari miliyan 5 ya ba da miliyan 5. Miliyan 5. Kuma idan an je an samu yan Abuja ya su biya ka. Ya su biya. Ba ruwan. Amma a Islamiyya ana rigima a kan 1,000. A wajen Qur'ani ana rigima malaman allo malaman kaza kaza a kan 1,000 ne. Za ka san wannan sai mun gyara da kanmu. Za a san iyayenmu ba sa bari yaro ɗan Qur'ani haka. Sam a allo ake yi. Kuma shi ma Allah sai ya kawo wani wani da shi. Sai ya kawo mazari yake masa a cikin shi. To amma yanzu ya aka yi, yaran mu duka suna da Qur'ani sun bibbige shi. Izifi 60 duk an bibbige maka buka su duk an bibbige shi. Shi ma cikin an shiga an yi a gashi. Malama suna kallo, iyaye suna kallo. Za ka duk wannan aikin mai sai takardar nan ta faɗa. Sai an yi da za a gyara waɗannan abubuwa ɗin. Kuma auƙafin nan da ma da yake ta magana, ya za a yi wakafi ya taimaka, sai an yi. Amma kuma wannan gaskiya aikin malama ne da limamai. Ayyumma masu majalisar ilimi da limamai manya manya a ta faɗa a masallatai, isika kunnen masu kuɗin, isika kunnen masu dama, ga abin da malumma suke yi na Ƙur'ani, suna taimakawa suna yi, amma ba su da taimako, ba a taimaka musu. A yi ta faɗa ginin masallatai da ginin kaza kaza, alhamdulillah a Kano dai masallaci ya ishe mu. Abin da bai ishe mu ba kawai abincin malamai da kuɗin malamai shine kawai bai ishe mu ba. Yes, wallahi fi sabilillahi. Zaka muna fatan Allah ta'ala ya sa irin waɗannan zaman su ƙara mana ƙarfin gwiwa, su ba mu dama in mun fita waje mu isar da saƙon nan gaba duk wanda ya kamata a kai masa. Me gabatar da takarda ta gaba? Ba sani ba ga darakta ya zo ko akwai abu. Shine an nemi dan uwa da ya gabatar da takarda jiya cewa da Allah ya cika wasu bayanai saboda muhimmancin su. To da Allah mu bashi yan mintuna shi ma ya cika, sai mu ga yadda za mu dora. Allah ya yi jagora. Ina malami ki? Yawa gashi nan. A to za a baka? To.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ga shi ne ya sa samu da aka yi, kuka yi. A da mun yi tunanin wani na ƙarfe 2 da tashi gaskiya, amma dai yanayi ya sa musamman ma alhamdulillah yau mun fara 9:30. A yanayi ya sa yanzu ga ragowar fefar malamin shi Ustaz Lamin. Kuma ga ƙarfe 3 ya yi. To, gani da muka ga alhamdulillah yawanci an ba su certificate ɗinsu, sai kalilan wanda suke yana ganin abu muna sane da su. An samu ɗan ne na sunaye, na haka sai ya zama wasu kuma an samu ɗan gyararraki da ya zamo cewa sun gani. Amma dai muna nan insha Allah mun tura za a kawo. To bisa izinin ku dai, Ustaz Abdulhamid zai ƙarasa ɗan gabar da ta zamo cewa wato ta rage bisa jiya. Na san dai akwai waɗanda suke cewa suna kan hanya ko wanda suke kusa, musamman na Kaduna. Amma na san dai 'yan uwa wanda suke daga Zaria har yanzu Kanon bata ishe su ba. Dan mun ƙara musu lokaci ba damuwa insha Allah, har yanzu suna nan suna samun lada, dan zaman lada suke, na sani. Allah maɗaukin sarki ya taimaka.
الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.